Alwana yake cewa, malam, zan iya ba da wasiya cewa in na mutu kar a yi min zaman makoki da sadakan bakwai da sadakan uku da na 40, ganin yadda aka mayar da abun a wannan zamani?
Za ka iya mana in kana so, sai dai a zaman makokin ne zan dan maka gyara. Sadakan uku, sadakan bakwai, kowa san bidi'a ne wannan. Zaman makoki kuma zaka karanta a littattafai ana cewa bidi'a ne, zaman karɓan ta'aziyya. To ina son mutane su bambance na bidi'a da wanda ba na bidi'a ba. Lallai na bidi'an mun gan shi a ƙasashen Larabawa. Yanda suke shine idan an yi wa mutum wato rasuwa, dama suna da wani wuri inda suke haɗuwa galibinsu, suna ce masa diwani, diwanul a'ila. In gane? Da suna ce masa nadi, yanzu diwani suke ce masa, inda suke ware wani fili ko wani gida inda ake haɗuwa. Wanda ba su da shi sukan samu fili a unguwar, wanda duk wata jana'iza in an yi mutuwa, maimakon ka zauna a gidanka ka karɓi taziyan, to ana zuwa wancan wajen ne za a je a shirya shi, a sa masa wasu filawoyi, a sa kujeru kamar guda 200 ko 300 ma, a zo a sa kafet, a yi wa wurin ado, a sa wuta kamar irin ƙwallon tarki, a jajjona ta a waya waya, a zagaye wajen. Wurin in ka gani dai kawai ka san kamar wurin biki ne kawai, ko ya fi wurin wani wurin bikin ma. To za a zo a zauna a wajen, mutum su zo, mutane su zo su cika wannan wajen. Idan aka zo aka zauna, za a zo ana riba shayi, ana riba dibino, ana zagayawa da gahawa, ana sawa a kofi, ana cin dibino, ana shan shayi da wasu abubuwa dai kai kan na abinci da sauransu. Duk mutumin da ya zo ta'aziyan, to za a tashi gaba ɗaya tsaya, sai ya zo ya yi hannu da shi, ya haɗa wuya da shi, ya zagaya. Yana zagayawa sai a zauna. In wani ya zo shi ma a sake tashi, har iya wannan time da aka ɗauka zaman ya ƙare na wannan ranan, sai a tashi. Gobe kuma sai a dawo kamar yadda yake a wajen, a dawo a yi wannan zaman. Kuma mutanen su sake dawowa, wanda suka zo jiyan nan su ne za su zo yau a ci abincin, a sha shayi, a sha gahawa, a sha dibino, a zo a yi abun wadda wanda ya zo a tashi, a haɗa wuya da hannu da a rungumi juna, a haka a haka zuwa wasu awowi, sannan a tafi gobe ma kuma a sake dawa a yi irin wannan biki. Irin wannan ne malamai suke cewa bidi'a, zaman makoki na bidi'a, mu fahimci wannan. Amma an maka rasuwa, babanka ya rasu, ɗanka ya rasu, matarka ta rasu, zaka je ka buɗe shagonka ne, ina kake da nutsuwan sai da kaya? Sai ka zauna a gida, duk wanda zai zo maka taziya, taziya kuma sunna ne, sai ya zo gida sai ya gaishe ka, kai sannun mu sannun mu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, sai ya tashi ya tafi. Wannan ba bidi'a ba ne, ba shine ake nufi da zaman makokin bidi'a ba. Mutane za su zo daga Kano, kana Yola, za su zo maka ta'aziya, dole ka dafa musu abinci. Sai ka dafa abinci, suka zo ta'aziya, ka fito da abinci ka ba su suka ci, ka tarbe su suka maka ta'aziya suka koma. Wannan abincin ka yi shi don biki ne? Na tarban bako ne. Saboda haka bai zama ta'aziya ko zaman makokin da ake cewa bidiya ba, ba irinsa ba ne. Amma in ka je ƙasashen Larabawa, yadda na gaya maka nan haka ake, sun mai da abun kamar biki. To wannan shine ake cewa bidi'a, shine wanda magabata suke cewa ba a yi, bai halatta a yi shi ba. Amma ka zauna don a zo a ka karɓi gaisuwa, ko ƴan uwanka su ma sun zauna, su ma mutuwan, duk wanda mutuwan ta shafa ya zo ya zauna don ya karɓi wannan gaisuwan, ai ka takaita wa mutane ne. Yanzu mutum ya zo yana so ya gaishe ka, kai kana gidanka, wancan yana wata anguwa daban, wancan yana wani gari daban, wannan yana kasuwa. In ka zo nan kai wa na gida ta'aziya, zaka tafi kasuwa kai wa na kasuwa ta'aziya, ka je anguwa kaza kai wa wani, ka je gari kaza kai wani, kaga akwai wahala. In suna wuri ɗaya sun sauƙaƙe maka, da ka zo kowa sai ka masa ta'aziya a wajen. Wannan ba bidiya ba ne. Sai dai in ka mai da shi biki irin na wa'yancan, ka zo kana dafa, kana yanka shanu, kana yanka kaji, kaga dole dai za a karu ko wanda abun bai shafa ba ma zai zo zaman makokin saboda ya ci wannan kajin ya goge wuyansa. Kana raba juice a wajen, to kaga wannan kuma ka mai da wurin biki. In da bai wuce mutum biyar ne ko 10 za su haɗu ba, insha Allah za a samu mutum 50 ko 70 ko 80 ko fiye da haka ma, saboda kajin da ake ci da irin kalan abinci da shaye-shayen da ake a wajen a wurin na juice da sauransu. To in kai haka, to kai ne ka mai da wajen wajen biki. Amma kawai a zo a yi ta'aziyya, wanda suke wajen suke karɓan ta'aziyyan wanda ta kama da su, ka ba su abinci, ko kuma wanda ya zo bako an bashi, wannan baka mai da abun a matsayin biki ba. Ina fata an fahimta. To duk inda ka ji an ce maka zaman makoki bidi'a ne, to wannan na bikin shine bidi'a, wanda ake mai da shi biki. Amma wanda ake zama don lalura a karɓi gaisuwa, wannan ba bidi'a ba ne, kaɗan ba shi ake nufi ba da cewa zaman makoki bidi'a. Na'am.